Assalamu alaikum jama'a, barkanku da wannan lokaci. Insha Allahu yau za mu shiga lesson 16 inda za mu tattauna akan New York Kill Zone. So shi ma New York Kill Zone gaskiya strategy ne mai kyau, mai daɗin sha'ani, mai daɗin trading. So amma sai ka fahimce shi za ka ji daɗin trading da shi, sannan kuma sai kana da time da za ka nutsu kai analysis, ba wai kana wani uzuri ko kana rushing ba. So idan ka tsaya ka nutsu ka fahimce shi, shi ma yana offer 20 to 30 pips. So ko da 20 pips kake samu ya isa muddin ka samu entry mai kyau. So ku tsaya ku nutsu wajen fahimtar New York Kill Zone, sannan kuma ku yi backtesting, ku gwada shi, ku ga yadda yake a demo kafin ku je live. So da farko abin da za mu duba, kusan zan iya cewa a taƙaicen da na yi taƙaice abubuwan da za a duba shine abubuwan nan guda uku. Na farko, entry time ya zama 7 a.m. to 9 a.m. New York time. So kamar yadda kuka sani, 7 a.m. to 9 a.m. New York time ƙarfe 1 zuwa 3 ne a Najeriya. Ƙarfe 1 na rana zuwa 3 na rana a Najeriya. So amma zai iya canzawa a Najeriya ya koma ƙarfe 12 na rana zuwa 2 kenan. So kawai ku yi amfani da 7 a.m. to 9 a.m. a trading view ɗinku, ku duba hakan domin entry 7 a.m. to 9 a.m. An fahimta? Na biyu, entry criteria: continuation of the London move. So continuation of the London move wajen confirmation na uku kenan. Idan London ya yadda da daily bias, ma'ana London ya bi daily bias, so New York za mu yi continuation of the London move. Ma'ana idan daily bias ɗin mu bullish ne, sai aka fito daga Asian low, misali aka yi taking Asian low kamar yadda kuka sani. So idan aka yi taking Asian low, za mu nemi me? Za mu nemi a bullish ko a London. So idan bias ɗin mu bullish ne, to shi ma New York session, New York kill zone, za mu nemi bullish. So amma before mu zo mu nemi bullish ɗin, za a ɗan yi reversal haka. Idan aka yi reversal, ƙarfe 7 zuwa 9 za mu nemi confirmation na entry, sai mu shiga mu nemi a 20 pips haka. So an fahimta? Idan misali aka fito daga bullish, bias ɗinmu bullish ne, aka fito daga Asian session aka yi taking low, direct za mu nemi a buy kenan a London. So idan muka nemi buy a London, shi ma New York kill zone za mu nemi buy ne. So amma za a ɗan yi retracing kana a ci gaba da tafiya. So ko da misali London kill zone ɗinka a strategy ɗinka bai yi tallying da bias ba, so a wajen trading New York kill zone za ka iya amfani da bias ɗin ka bi move ɗin da London ya. So dama majority idan London kill zone bai yarda da bias ba, majority move ɗin baya kyau, ko kuma ai ƙaramin move za ku ga ana zuwa recent liquidity sai a cire mutum. So wannan shine ƙa'idar New York kill zone a taƙaice kenan. So yanzu za mu shiga cikin chart domin mu duba entry, domin mu misali yadda za a fahimta. So wannan USD CAD ne, 3 minute time frame, USD CAD 3 minute time frame. Zan ce kusan ICT shi ma da shi yayi misali, saboda a kawai duk wani major pair ma misali za ku iya amfani da shi. So amma dai ya zama na mai dala. So dama major pair yana da dala a kansa, so za ku iya amfani da kowane major pair, ko mai USD a farko ko mai USD a ƙarshe, irin su Euro, su GBP haka, su AUD. So duk za ku iya amfani da su. Sannan za ku iya amfani da su USD CAD, USD JPY. So yanzu misali ba za mu tafi binciken daily bias ba, saboda abu ne wanda zai ɗau time kuma zai zama na bai yi abin nan ba. Yanzu misali bari mu fara da taking Asian low da Asian high haka. So idan muka yi taking, sai mu ga London me yayi, kana sai mu duba 7 a.m. to 9 a.m. ya aka sami entry, sannan kuma move ɗin yayi continue na London. Idan kuma bai ba, maybe London ne bai yi a tallying da bias ɗin ranar ba. So yanzu misali bari mu nemo 20 zuwa 00 kamar yadda muka saba a koyaushe idan za mu yi taking London kill zone. Za mu fara taking Asian low da Asian high, kana sai mu nemi entry a 2 zuwa 3. So yanzu ga 20 nan, bari na yi marking 20 cip cip. So ga 20 ɗinmu zuwa 00. So ga 00 cip cip, ga 20 ɗinmu. So nan ne ƙarshen 20 ɗinmu kamar yadda kuke gani. Nan ne farkon 20 ɗinmu. Wannan zai zamana ya rufe har low ɗin ne kamar da yadda aka saba a London kill zone. So za mu ga a Asian yana fita, an yi taking high. Idan aka yi taking high, me za mu nema a London session? Za mu nemi sell opportunity. Saboda menene? Saboda an yi taking high. So za mu ga misali zuwa 2 a.m. a me ya faru? London kill zone ya yi tallying da abin da. So za ku ga nan ne kusan 2, ya kamata a ce mun sami entry na a sell saboda an yi taking high ɗinmu ne. So za ku ga ba mu samu wani cikakken entry ba. An yi taking wannan nan da low an yi taking. So ma misali mutum bai yadda da wannan low ɗin ba duka nan, misali duka wannan low ɗin an zo an koma cikin FVG. So misali mun sami entry a nan, sai ƙarfe 4:30, ƙarfe 10:30 Nigerian time kenan. So kun ga lokacin a London kill zone bai fita ba, an fahimta? So da muka sami entry, still dai na sell ne. So mutum zai nemi koda 1 is to 3 ne saboda ba wani specific liquidity da zai nema. So ga wani liquidity da mutum zai iya nema a nan. So mutum zai iya neman wannan liquidity ɗin misali. So amma dai a trading ɗin, saboda kasuwar ba ta yi offering abin da ta yi offering bearish ne sosai, so ba ta yi offering abin da mutum zai nemi entry da kyau ba. So idan ka shiga, za ka iya neman nan kana ka fita. Dama already kun san ka'idar London kill zone, ba wani specific time na fita, specific time na entry ne. So idan ka samu haka a London kill zone, kun ga sell muka samu. So New York kill zone ma zai zama sell. So yanzu za mu duba ƙarfe 7 zuwa 9 misali. Za mu nemi setup mai kyau, misali ƙarfe 7. So ga ƙarfe 7 nan misali, ina 9? So ga 9. So kun ga anan mutum zai nemi entry na menene? Na sell opportunity. So saboda me za mu nemi sell opportunity? Saboda continuation move ɗin London kill zone ne, an fahimta? So za mu ga nan an sami low, tun a nan an sami low, an fahimta? Wanda already trade ɗin ya fita. In dai mutum trading ɗin ya zo kuma yana da fahimtar abubuwa, sannan ya yadda da strategy sa. Nan an samu wani short term low wanda ya making market structure shift daga tafiya saman da ake. Ba sai na tsaya dogon bayani ba, kowa ya san an samu a nan. Sannan an yi making FVG, so kasuwar ta dawo cikin FVG. So za mu ga misali mu nemi wannan liquidity ɗin na farko. Bari mu ga pips nawa ya yi mana offering. Kana za mu iya sa misali daga nan farkon FVG ɗin ma misali, kana za mu iya sa break even a gurin. So kun ga ya mana offering 40 pips, 43 pips, wanda 43 pips gashi nan, 43 pips ya isa mutum ba sai ya yi taking partial a gurin ba, except ya taking TP. So kun ga yi offering 43 pips. Sannan an sami entering daga menene? Daga 7 a.m., daga 7 zuwa a cikin 9. So tunda 9 ma gab da 9 entry ɗin ya ƙare. So wannan ba tare da rikitarwa ba shine New York kill zone, 7 to 9, an fahimta? Sannan kuma best continue entry criteria ɗin da ICT ya bayar guda biyu ne. So ba na so ne maganar ɗayan ne na rikita ku, domin shi ma ya ce ba zai koyar da ɗayan ba a bidiyon da ya na New York kill zone. Saboda menene? Saboda ɗayan entry criteria ɗin a reversal ne.
Reversal na ranar. So reversal na ranar kuma kun ga misali ba zai zama a daidai da bias ba ko kuma move ɗin a London. Shi yasa ya ce kawai a yi amfani da continuation of the London move. So amma idan London ɗin ya yi tallying da bias ɗin ranar. So wannan misalin farko kenan na muku wannan misalin. So zan iya ƙarasa shi ta hanyar entry ɗin mu gani da kuma stop loss. So bari na ƙarasa shi ta hanyar entry ɗin domin ku fahimta. So bari, kowa ya san da FVG a nan. So entry array ɗinmu, PD array ɗinmu, ba wai dole sai FVG ba, za ka iya duba wani abun a cikin entry criteria ɗinmu. So amma dai ya zamana abin da za ka duba, an fahimta, ka samu specific abu guda ɗaya da kake dubawa. So shine, ba wai ka yi ta amfani da kaloli daban-daban ba. So kowa ya san za mu sa stop loss ɗinmu a nan, high ɗin abin nan kenan. Sannan kuma za mu nemi menene misali nan. So kun ga yadda ya yi tafiya mai kyau. So shi ma dama already yana da kyau sosai strategy. Kun ga 4.8 a risk to reward. Sannan kuma kamar yadda na ce muku, idan aka zo gab da shiga, misali idan sell muke nema, shi ma zai ɗan yi reversal. So kun ga reversal ɗin ya faru ne daga misali ƙarfe kusan 6 za mu ce zuwa 7 dai an ɗan samu reversal. So za ka yi experiencing hakan ne muddin kana neman sell, za a ɗan samu reversal na bullish. Idan kana neman buy, za a ɗan samu reversal na bearish. So wannan shine New York Kill Zone. Duk abin da ake buƙata da New York Kill Zone, wannan shine New York Kill Zone. So bari mu ƙara neman wata ranar, mu nemi wani misalin mu gani. Sai mu ƙara kana sai mu rufe. So bari mu duba previous day me ya faru. So amma dai New York yana zuwa da news haka. So do dai New York Kill Zone ɗin ban cika ƙarasawa kan news ba, amma idan kana cikin trade kaga news ya ƙarato, za ka iya fita. So idan kuma kana trade news kuma ka yadda da tafiyar kasuwar, za ka iya zama. So amma dai a shawarce fitar ya fi maslaha, saboda shi trading news yana da matsala. So bari mu duba wani time ɗin, bari a chart ɗin ya buɗe. So kun ga nan duk news ne, so duk da dai ba wai lokacin da muke amfani da shi ba ne. So bari mu duba wannan ranar mu ga me ya faru. Ga 20 ɗinmu, bari mu yi marking Asian low da Asian high. So shi ma wannan yana da sauƙi kuma yana da ƙarfi sosai. So amma sai ka fahimce shi. Shi ma kuma yana da sauƙi kamar London ɗin ai, saboda abu ne wanda straight forward ba tare da wata rikicewa ba ko wani abu, za ka yi amfani da shi simple. Sannan idan kana da time zai fi. Idan mutum ba shi da time, sai stick to London Kill Zone kawai. So yanzu ga mu a 20 da kuma 00, an fahimta? Ga mu a 20 da 00, mun yi marking Asian low da Asian high. So na fi so ne komai ne cif da cif yadda za a fi fahimta. So nan previous day ne wanda already an zo an yi taking Asian low. So da aka yi taking Asian low, me za mu nema? Buy za mu nema. So buy za mu nema a menene? A London. So gaba ɗaya bai yi wani reversal ba na neman buy, sai dai sell da yi. So ta yiwu bias ɗin ranar bearish ne. So idan bearish ne, shi ma New York zai kasance menene? Zai kasance bearish. Ƙarfe 7, ga 7 nan zuwa 9. So kun ga shi ma bearish ne. Sannan kuma nan ba mu sami entry ba saboda London bai yi respecting analysis ba. So amma dai ba wai dole sai London ya ba dole sai ka yi trading London kill zone ba. Me aka ce? Continuation of the London move. Tunda London bai yi buy ba, sell yayi. So za mu nemi sell a New York. Yanzu bari mu nemi sell ɗin kawai, saboda ba wai dole sai abin da London kill zone strategy yayi ba za ka yi amfani da shi. Kawai move ɗin da London yayi, an fahimta? Move ɗin da London yayi shi za ka yi amfani da shi. So yanzu za mu duba London me yayi.
London, kamar yadda kuke gani, sell ya bai yi respecting London kill zone ba. So amma dai yayi sell. So za mu duba New York, me za mu nema sell opportunity. Yanzu nan ƙarfe 6, kun ga nan ƙarfe 5 da wani abu zuwa 6 an samu retracing na buy. So da aka samu retracing na buy, za mu yi expecting sell. So za mu nemi ƙarfe 9 ne, ƙarfe 9, 9, 7 zuwa 9. So za mu nemi ƙarfe 7 daidai zuwa 9 domin mu nemi entry wanda ya kamata. So idan ka shiga ƙarfe 7 zuwa 9, ba a ce specific ga lokacin fita ba, dole za ka iya riƙewa har TP. So amma dai idan 9 ta wuce baka sami entry ba, za ka haƙura ne, yauwa. Amma idan ka shiga, ba a ce specific ga lokacin da dole za ka fita ba. Amma idan ka riga ka shiga, za ka iya riƙewa har TP. So yanzu misali a nan za mu ga an sami low, an yi taking wannan low ɗin gaba ɗaya. Da aka yi taking ɗin shi, an dawo. So an dawo, an sami entry can wajen ƙarfe 8, an fahimta? Bari mu sa alama akan komai domin a fahimta. Kun ga an sami market structure shift a nan, sannan kuma an samu FVG a nan yayin breaking market structure. So da aka sami FVG a nan, an dawo cikin FVG ɗin. So da aka dawo cikin FVG, ya danganta da SL ɗinka. Za a iya yin manipulating wasu a nan. Bari ku gani. Shi yasa sometimes ka ɗan buɗe stop loss ɗinka yana da fa'ida sosai. So amma sometimes buɗa shin bai da fa'ida. Ka san kawai risk management ɗinka shine za ka iya buɗa shi. Yanzu misali mu bar SL ɗinmu a nan, za ka iya sa shi dama already saman nan da saman nan, a inda ya kamata ka sa shi kenan. So saman nan. So amma idan risk management ɗinka babba ne, za ka iya sa shi saman wannan high ɗin nan. So ya danganta da risk management ɗinka. So idan ka sa shi saman high ɗin nan, ya ɗan yi yawa kaɗan, amma za ka iya rage lot size ka shiga. Idan kuma normal normal sawa za ka yi, za ka sa shi saman nan, so za a yi manipulating ɗinka, kana a yi move mai kyau. So misali yanzu za mu nemi wani, kun ga nan tabbas news aka samu. Dama na ce muku an fi samun news a gaban a New York kill zone, ba a cikin New York kill zone ba. SL ɗin yana da yawa, amma majority haka ya kamata, musamman idan kasuwar tana da ƙarfi. So amma idan ka sa a nan, za a yi manipulating ɗinka, ana yin manipulating ɗinka a dawo, wanda ko da yaushe hakan yana faruwa. So kun ga still dai setup ɗin ya fita a cikin me? A cikin New York kill zone setup ɗin ya fita. Sannan bari mu ga akwai wani liquidity, ba ma wani. So yawa, ga wani liquidity da ya kamata a nema, shi ma news ne mai ƙarfi aka samu. So bari mu ga. So bari na gyara shi. Ina ta haka ne, ina ta bi a sannu a sannu don ku fahimci ƙa'idojinsa, sannan kuma ku yi amfani da shi a simple way. So mutum zai iya neman nan, so amma dai kafin mutum ya zo nan, saboda pips ɗin guarantee suna da yawa, zai iya taking partial. Idan kuma bai yi taking partial ba, zai iya daɗewa a cikin kasuwar. So kun ga sai a nan za a fitar da mutum, sai a nan. Misali idan ba a yi manipulating ɗin mutum ba kenan. Idan ba a yi manipulating ɗin mutum ba, sai a nan za a fitar da shi. So strategy ya bi. Bari na ƙara duba wani mu gani. Bari mu duba wani entry ɗin domin mu samu strategy yadda ya kamata. Na gaya muku ƙa'idojin, ku bi ƙa'idojin yadda suke. Kada ku yi rushing, sannan kuma kada ku yi hanzarin amfani da shi a live. Ku gwada a demo, ku ƙara gwadawa kamar yadda kuke gwada London Kill Zone. So ga masu time kenan. So shi wannan ya zo tsakar rana ne, samun time ɗinsa zai ɗan yi wahala. So yanzu misali ga 20, bari mu yi marking ɗin 20 again.
Ga 20 nan zuwa 00 ko? Bari mu marking ɗinsu daidai. So ga 20 zuwa 00, ga high ɗin. So direct kun ga an sami menene? An sami yayi taking low. So an sami me a London ƙarfe 2 zuwa 3. An samu juyawa, an samu market structure shift. Ba a samu wani cikakken FVG ba, sai dai an samu a breaker block a nan. So mutum dai an samu dai entry a nan kawai. Me London yayi? Buy yayi. London yayi buy ko? So New York kill zone ɗinmu shi ma zai zama me? Zai zama buy. Saboda menene? Saboda continuation of the London move ne. So da aka samu buy a London, ga buy ɗin da muka samu a London tun daga 2 har zuwa 6. So sai aka samu reversal. So ƙarfe 7 ta shigo, ana ta ɗan reversal haka. So za ka jira ka samu entry mai kyau tunda kana da time 7 zuwa 9. So za mu gani 7 ɗinmu, sannan kuma za mu nemi 9, ga 9. So za ku ga menene ya faru. Za ku ga an samu entry mai kyau shi ma wannan lokacin an samu buy entry, kuma da aka samu buy entry ya bi tsarin kill zone ɗinmu. So za mu ga menene za mu nema na farko, market structure shift. Dama za mu duba an ɗan yi, sai an ɗan yi taking low haka. Idan aka gama, za mu duba idan an samu cikakken market structure shift za mu shiga. So wannan shine cikakken market structure shift, an wuce da body da komai. So za mu nemi mai FVG ko kuma wani PD array da kake amfani da shi. Wannan ɗan reversal ɗin da ake, idan kuka sa Fibonacci za ku ga a cikin discount muke siye ko kuma a cikin premium muke siye idan aka yi amfani da optimal trade entry kenan. So akwai abubuwan da duk ba sai na tsaya ina sa muku ba, da ido ma za ku iya gane su optimal trade entry ɗin nan. So gashi nan shi ma wannan za mu ga ya yi massive move, kamar jira yake a abin ya faru. So za ka misali a farkon FVG saboda tsaro. So misali mu nemi 1 is to 3 ko kuma mu nemi 20 pips idan ba mu da wani specific liquidity da za mu nema. So idan kuma muna da wani specific liquidity, sai mu neme shi. So amma dai idan ka rasa liquidity ɗin da za ka nema, sai ka nemi 20 pips. Idan aka je like 15 pips, sai ka san yadda za ka yi ka. Bari mu ga akwai wani recent liquidity. So akwai liquidity wanda tun aka yi news ɗin nan da ya faru. So za mu iya neman nan kenan. So amma dai neman nan da ɗan yawa. So amma dai za mu iya nema tun da liquidity ne. So idan muka nemi nan, misali liquidity nan, kun ga, so ba ma shi dai ya kamata mu nema ba. So kun ga dai ba a je ba aka dawo. So zaka iya taking partial da sa BE. Abinda nake so na haska muku kenan. So ga wani liquidity shi ma wanda shine ma recent, kuma da internal range liquidity a gurin. So dai dai an yi taking internal range liquidity din. So wannan liquidity din ya kamata mu nema, wannan liquidity din. So shi ya kamata mutum ya nema, mafi sauƙi, mafi, saboda wancan shine high. So za ku ga gashi nan an yi taking. So za ku ga an yi taking wannan liquidity ɗin. Bari mu ga pips kusan nawa. So an samu 37 pips. So dama ICT ya ce 20 to 30 pips. So idan ka rasa liquidity a kusa, za ka iya sa 20 pips kawai. So wannan shine all about New York kill zone. Shine all about New York kill zone. Shi ma yana da sauƙi kamar yadda kuke gani, sannan kuma yana da daɗin trade, sannan kuma yana ba da pips da ɗan yawa. So amma me, sai ka tsaya ka yi backtesting ɗin shi sosai, ka fahimce shi, kana za ka dinga samun entry masu kyau. Sannan ka san psychology akan sa, ma'ana ka daɗe kana backtesting da forward testing da kuma journaling a kansa, ka gane ranakun da ya fi kyau da ranakun da bai da kyau sosai. Sannan kuma na gaya muku ku dinga amfani da menene, da daily bias wajen a marking ɗin New York kill zone. So misalan za su tsaya a haka tunda already mun samu na sell har guda biyu, sannan kuma ga na buy mun riga mun samu.
So wannan shine assignment ɗinku, ku nemo New York kill zone na buy da kuma na sell. So wannan ku yi marking ɗin komai yadda za a fahimta. Wannan shine, sai mun haɗu a next lesson, sai mun haɗu a lesson 17. Be safe.